Za ga yanda ake ha'intanka, ake cutanka a gurin yadda ake auna maka. Daga yau in ka je gurin wanda zai auna maka abun awo, lalle ka tsaya ka lura da kyau, ka kalli yadda za a auna maka. Mu kalli wannan bidiyon insha Allah zuwa ƙarshe, zai maka amfani. Da kake yi, ka ji tsoron Allah. In ka ga wannan saƙon namu, ka kiyaye dokar Allah madaukakin sarki, domin wallahi ba maganan wai kwarin azaba ya tabbata a gare ka ranar alkiyama. In tun a duniya Allah zai maka jarabawa, kai ta sana'an, kai ta fafutukan kana nema, Allah ya ɗaura maka bakin talauci, kai ta shan wahala, domin ka ƙi kiyaye dokar Allah madaukakin sarki a ciki. Insha Allah, dan uwa mai imani, za mu so ka gwada mana yanda lamarin yake, yanda wa'annan mutanen maha'inta suke ha'intan al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suke auna musu mudu ba irin yanda ake so a auna mudu ba. Za mu so mu ga yanda auren yake. Ɗan uwa mai imani, ya tsarin awon mudun ne yake a cikin yadda mutanen suke yi? Za mu so ka ɗan gwada mana yanda abin yake insha Allah.
Assalamu alaikum.
Yawa.
Ni dai ɗan kasuwa ne, ina bin waɗannan kasuwanni wanda suke kewaye da Abuja, kamar irin su Madalla, Karmu, Gwagwa da sauran kasuwanni suke kewaye da mu. To so da yawa idan muka je muna sai da kaya, mutane suna kawo mana complain na matsalolin awo, su ce ba ma sa son siyan kaya in ba shago ba. Dalili kuwa saboda ana cutar da su, ana ha'intar da su. Idan mutum ya sai mudu 10, in ya koma gida yana ganin ya siya da babban mudu, mudun da ya fi nashi yawa girma. Amma in ya koma gida bai wuce samu mudu 6 ba ko mudu 7.
Gaskiya ne.
To don haka a taƙaice dai da na shiga sai na bincike na ga me ke kawo wannan abin, saboda wasu na tunanin kamar ana masu ko tsafi ne ko wani abu. To ba tsafi ba ne. Hikima ce ake yi wajen awon. Don haka duk wanda zai siya ya lura. Farko idan ka je zaka samu babban mudu ƙato, dan ya fi wannan nawa girma. Ya kai akalla gwangwani 10 ko 11 ma. Mu kuma a ka'idar wani awon da muke da shi a nan gwangwani 9 ne.
Gaskiya ne.
To idan suka tashi ka ce a baka mudu 2 ko 1 ma ba su saida maka, saboda za su saida maka farashi ne mai sauƙi. Amma duk da dai akwai matsalolin mutanenmu. Kai daga ganin wasu kayan aka ce maka wannan ga yanda yake, kai ka san cewa ma ya wuce haka. Yanzu kamar wannan shinkafa da nake saida ta 1700 ko 600, za su iya ba maka ita ma da 400 haka ko da 500.
Gaskiya ne.
Amma kuma rabin mudu za su sa maka.
Kai to.
To ganin haka kai kuma kana ganin ka samu sauƙi kuma ƙaton mudu, sai ka je wajen su. Yayin da ka je ya ce to mudu nawa kake so, in ka ce mudu 1 ko 2 ba a saida ba, sai ka kai mudu 5 abin da ya kai 10 don su ji daɗin yadda za su cutar da kai.
Gaskiya ne.
Da farko ga misali, ga mai awo nan ya zo siye. Za a ce buɗe leda. Dama sukan zuba ne mafi yawanci sun fi sawa ne a babban baho haka suke zuba, ba a baro ba, a baho irin baho na awo ko kuma a teburi, amma suna zuba da yawa ne da zaka sha'awa gani.
Gaskiya ne.
In suka tashi leda sai wanda suke zubawa.
Eh, kamar wannan kenan.
Kamar wannan leda tana akan kayan su.
Akan kayan haka an ajiye.
Tana akan kayan su. Amma a bayan kayan akwai wani abu da yake a ɓoye.
Na'am. Kamar haka.
Rabin mudu ne kamar haka, din ban da shi ne.
Yana cikin leda an ɓoye shi.
Yana cikin leda, an kulle shi a cikin leda, din kaka gani sai ga kamar leda ce. Sai a ajiye shi a bayan leda haka, sai a rufe shi da leda. Idan aka tashi ga dai mudu ƙato, to ga leda guda ɗaya. Malam, mudu nawa kake so? Mudu 10 yake so. Za a yi maka awo mai kyau, gashi guda ɗaya.
Na farko kenan haka.
Na farko kenan. Sai a ce gashi, sai a ajiye maka mudu, sai a ce to daga a ƙara ma leda.
Sai ka ce, sai ka ɗaga haka ko?
Sai ka ce daga a ƙara ma leda. Yayin da aka ƙara maka leda haka, ɗaga malam.
Kana ɗagawa, eh.
Kana ɗaga, to gyara. Sanda zaka gyara da mudun sun aje shi, sai su ɗauko wani abu sai su riƙe shi haka.
Na'am, sai
ba a ga san, eh, daga nan dama tun daga nan suke sa ni ban iya ba.
Eh, sai a
amma dai zan kwatanta yadda suke yi.
Na'am.
Idan suka sa shi aka ba ka gani. To aka tashi aka ake yin awa.
Na'am.
A haka a kife.
Na'am.
Za a koma awo haka.
Na'am. Eh, haka dai kana ganin dai ba ka komai a ciki sai a juye maka.
ba. Komai kuma Kuma ba za a dawo maka da mudun ka a buɗe ba, sai a dawo shi a kife kamar haka.
A ƙara cakawa.
Sai a ƙara cakawa haka.
Ba za ka komai a ciki
maka awo mai kyau. A ƙara zuba maka Amma duk a matsayin rabin mudu ake sa.
A ƙara juyewa. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
A ƙara caka maka haka. Kana Ba za a yi a juya Yana kife, ba su ka Ba tsafi ba ne, haka suke yi.
Ma'ana mudun dai ba a juya shi. Yana kife. Saboda ba a so ga me ke ciki. Na'am.
Sai su ƙara haka.
Oh.
Sai su ci gaba da zuba.
La ilaha illallah.
Misali muƙaddara kai mudu 10. To shikenan sai a dawo da abin nan haka, sai a aje baka sani, sai a dawo da mudu haka. Kai dai ba gani ba.
La ilaha illallah.
So wannan yan uwa ba din ba ma son ku ba ne. Kawai mun yi ne wani shi babban so don ku gyara. Ko ba gaskiya ba? Wassalamu alaikum.
To, ƴan uwa masu imani, kamar yadda kuka ga wannan bayanai da a gurin wannan bawan Allah, Allah madaukakin sarki muke da ya saka masa da alkhairi. Kuma lallai wallahi wannan masoyinku ne, kada ku ɗauka a matsayin makiyinku ne. Wallahi duk wanda zai ce maka ka gyara kayanka baya zama sauƙi maraba, in ji Hausawa. Kuma lallai in ka gyara, wallahi kai zaka ci riba ranar a nan duniya da kuma ranar alkiyama. Ka samu zaman lafiya a nan duniya, ka ci halal ɗinka, ka koma ranar alkiyama gurin Allah madaukakin sarki, Allah ya maraba da kai. Domin wallahi duk wanda ya kasance yana cin wa'innan irin wannan dukiyar, to wallahi tallahi babu shi, ko Allah ya wasa masa, ya buɗe masa arzikin shi, ya yana samun dukiya da yawa, to wallahi jarabawa ce kafin zuwa wani lokaci, kafin ran da Allah madaukakin sarki zai kama mutum da hannunsa, wanda kuma kamun Allah, inna akhdahu la alimun shadid. Lalle kamun Allah kamu ne wanda ke mai Ƙarfi kuma wanda yake mai raɗaɗi. Allah madaukakin sarki muke roƙo ya bamu ikon kiyayewa, ya bamu ikon gyarawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.